Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya kike so a yi yanzu? A kashe miki ita ko a haukatar da ita? Haka ne.
Ko ɗaya malam, ai in aka kashe ta mun shiga uku. Ko kuma aka haukatar da ita fa kaga kenan fa ba za a raba gadon ba. Mu kuma gadon shine buƙatar mu. Idan har aka kashe ta ko aka haukatar da ita cewa za a yi sai ta da za a raba gado. Kaga ku kwaɓe na zai yi ruwa. Yanzu duk matakin da kaga ya dace kawai dai kar ɗan ya zo da rai. Ka ɗauki duk abin da kaga za ka yi kawai ka yi.
To ina so.
Ka yi duk matakin da kaga ya dace ka ɗauka kawai ba komai.
Shikenan. Kin ga wani abu? Riƙe shi da kyau. A je a baɗa mata inda za ta taka, amma a tabbatar fa wanda zai sa ba ya da alwala a tare da shi. Ya kasance babu tsarki ko mai haila ko da ya kasance babu dai tsarki a tare da mutum da zai barbaɗa wannan gurin. Da ta taka za ki sha mamaki. Eh, saboda na shaidanin aljanu ne. Eh, a kiyaye. Insha Allah za ki sha labari.
To shikenan malam, yanzu to me abin sadaka?
A'a, ki tafi ki je ki yi abin da ya kamata. Abin da dai muke buƙata, ka mana farin goro da farin turare da kuma bakin bansuru, sannan a haɗo mana da kuɗaɗe da za a ba aljanu za su aikin nan.
To malam mun gode.
Inda kika fito kar ki canja hanya, ki koma ta nan wurin. Ta nan wurin. Sai na ji.
Ƙawata, kina ganin aikin nan zai yi kuwa?
An dace an gama. Ai in gaya miki aikinsa fa kamar yankan wuƙa. A me zai hana dacewa? Ai an dace an gama. Tunda har ya karɓi aikin nan ya ce zai yi. An gama, yanzu ma ya bani wani abin ka miki ki amfani da shi.
To.
Gashi nan. A'a, kar ki karɓa da hannun dama. Allah ya rufe asiri, ce ai da hagu za a karɓa. Idan aka karɓa da hannun dama abin ya karye.
To.
To. Ungo. Kin san me zaki da shi? Ya ce ki samu ki sa mata a ƙofar da za ta tsallaka. Tana tsallakawa. Bukatar mu ya biya an gama, sai dai wani ɗan ba wannan ba.
Na gode wallahi ƙawata, na gode, na gode. Shi yasa nake ƙaunanki. Wallahi.
To don haka gashi nan ya ce in kawo miki, kar ki kuskura ki sa hannun dama a jiki. Zai karye.
Jaka nawa suka karɓa?
Ai baya karɓan kuɗi.
Allah to Allah sarki ƙawata, na gode.
Cewa yayi in kawo mishi farin goro da kuma turare. Shi ɗin ma sai buƙata ya biya. Ya ce in kawo masa. Kin ga zan wuce na tafi yanzu. Kin san Bashir da bin ƙwaƙwafi. Kin san Bashir zai zo ya ta neman ina na tafi. Kin san shi da bin ƙwaƙwafi.
To Na gode.
bari in yi uku.
Na gode ƙawata. A'a.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma
Aisha, ga Ladi nan mun zo da ita. Ta zo ta zo ta zauna miki. Ku zauna da ke da ita. Kan na ji kan na gani. Kun ji ko? Kun san sha'anin yadda zaman naku ike. Ba ruwanku da harkarta. Kar ku shiga harkarta. Duk abin da za ta yi muku, ku sa ido. Ku yi haƙuri. Kun ji ko? Yawwa. Yawwa, insha Allah. Haka nake so har Allah ya sauke ki lafiya.
Nan baya aiki.
Kamariya.
Wallahi baya aiki. Kuma kin ga lokaci kuma ƙurewa yake.
Amma abin da mamaki ba. Kuma kin bi sharuɗan da malam ya ce ki bi, kin bi su yadda ya kamata, kin yi aiki da shi?
Wallahi yadda ya ce a yi haka ne. Na bi wallahi.
Zan je in same shi in ƙara masa bayani. Abin da mamaki. Akwai abin da yake faruwa.
Yanzu dole mu san me za mu yi don cikin nan kuma girma yake.
Ba za mu bar shi ya girma ba, ko ta ɓarar da shi ko kuma ta tafi can. Bari in je in same shi in gaya masa abin da ake ciki don abin da mamaki fa. Kar fa mai sanya fa. To. Sai na dawo. Malam.
Na'am.
Abin nan fa bai yi ba. Duk yadda ka ce a yi shi an yi shi daidai, amma har yanzu cikin bai zube ba fa.
Ai haƙiƙa ba zai zube ba domin ta karya maganin gaba ɗaya. A'a, ba da kaku ba ne. Ai ita mai cikin ita ce kafin ta zo gurin ta ambato sunan Allah, kuma akwai alwala a jikinta. Wannan dalili yasa ta tarwatsa mana maganin mu. Shine kawai. Amma in ta san wata ai bata san wata ba.
Kaga kwazance ya lalace.
Sha kurminki, ina zuwa. Kin ga layan nan? Rike wannan.
Na'am.
Rike, karki damu, riƙe. A samu zakara shekararre ki ɗaura masa wannan layar a tafi bayan gari, wanda duk zai binne ya haƙa rami daidai da girman zakara. Kin bai a binne shi. Duk wanda kuma zai binne ta tsirara uwarsa. Kar ku yadda wani ya ganku. Maza, idan zakaran nan ya rayu, dan cikin matan nan zai rayu. Idan ya mutu, dan nan ya mutu. Sai dai ai kowace za ta iya daga cikin ku, amma ita mai matsalar ita ya kamata ta juye da kanta.
Ma'ana wai mace tsirara?
Yau ba dole ba jiya wanda duk ya zuba da mun billahi lazi mun na maka yake gwada mu gani. Ba san can banza kai zancen gobe. Je gida ki ban labari.
Na gode.
Aniya kai. Alƙur'an ƙarya su goma.
Wannan ina jinki, ya kuka yi da malam ɗin?
Ai ƙarshen ta ya zo. Dan na gaya masa komai shi ma ya yi bala'in mamaki yadda aka yi haka, amma yanzu ya bani wani abu in kawo miki laya ce. Ƙarshen ta ya zo. Kin san me ya ce abin da yasa bai yi ba? Wai komai za ta yi sai da bismillah, in za ta tsallaka guri da bismillah, abinci in za ta ci da bismillah, shi yasa Allah bai ba mu sa'a ba. Shi yasa.
Ƙwarai kuwa. Ko me za ta yi sai ta yi addu'a kafin ta yi.
Amma wannan babban al'amari ne. Ya ce in kawo miki wannan layar, ki samu danƙwaleliyar kaza, ki danna mata a baki, ki fita tsakar dare ki tsirara, kar kowa ya ganki kuma kar ki aiki kowa.
To,
Ki samu ki binne shi, ba fa ita ba sai dai wani, wallahi sai ta mutu.
tsirara.
Tsirara.
A to ai wannan sai ki min ƙawata.
Ba haka ba, ai ni ina da miji, ta ya zan fara fita tsakar dare in je in miki aikin kuma ciya yayi ke zaki da hannunki shine za a samu abin da ake so.
Ha to, tsirara kuma ni kin san ai ta kaba nake. Ba yanda za a yi in fita in je in binne kaza tsirara kin sani.
Ya zan yi in fita in je in yi tsirara har na binne wata kaza da laya?
Da daddare fa, tsakar dare, ina ruwanki da ta kaba? Gun wani zaki?
To ni yanzu ya zan yi in fita? Kin ga kanwata a guri na take. Ina zan ce mata na je? Kuma kin san tare muke kwana akan gadon nan.
Sai kin gaya mata, santa zaki ki fita ki je ki aikata abin da ya kamace ki ki aikata ki da ki kwanta, ta san kin fita baccin dare mai nauyi.
A'a, za ta sani. Sai dai kawai in tura ta gida gaskiya. In ya so in ta tafi kafin ta dawo kin ga na gama abin da zan yi.
Kin yi dabara ki tura ta, sai ki zo ki abin, sai ki ga mun yi achieving abin da muke nema. Allah ya ba mu sa'a. Amma ƙarshen ta ya zo ba ita ba sai dai wata.
Salamu alaikum. Ce ba kya son wani. Aisha, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya jikin naki?
Da sauƙi, lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau, wallahi za na je gida ne.
Amma in kin je za ki dawo gobe.
Eh, zan dawo, dama anti Jummai ce ta aike ni. Ba wai nan ba daɗewa zan yi.
To, munafuka, nan na aike ki ko gida? Munafuka alagwanguma. Ke ɗin nan, ke ɗin nan, ai dole ki koma gida, in ba haka ba sai kin janyo min magana a ƙauyen nan. Daɗinta dai ni ban aike ki gidan boka ko gidan malam ba, gida na aike ki. Tashi, tashi. Har iska kai, ina mata magana tana.
Kai, ƙawata, kin yi namijin ƙoƙari. Ban taɓa tunanin fa za ki iya zuwa makabarta da daddare domin ki je ki wannan abun ba kika binne. Kai!
Ƙawata kenan. Ke baki san irin dukiyan da sarki ya bari ba ne, shi yasa kike faɗan haka. Ke akan kuɗi zan iya yin komai.
Ni ce shaida. Ba abin da ba za ki iya ba. Tsinanniyar ya tana nema ta mana baƙin ciki ta ƙi ta mutu. Ai kin ga ko idan ta mutu wallahi kakana ya yanke saƙa saboda kullum miyata da zabo.
Zabo kaɗai? Ke garke ma in kina so gaba ɗaya za a mallaka miki shi a hannunki wallahi.
Allah! Kai! Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin. Ke garken shi ma kaɗai ya isa su yi rabin garin nan. Ni ku akan kuɗi me ba zan yi ba.
Babu.
To.
Aisha, me ya faru? Kai Aisha, haba Aisha, me yasa ba kya tausaya wa kanki? Ina ke ina share halin da kike ciki? Dan Allah tashi mashi. Haba dan Allah, so kike wani abu ya samu cikin naki magauta su ji daɗi. Ai mu yanzu kawai fatan mu Allah ya sauke ki lafiya.
Ai daman na faɗa miki, gashi nan ai ta faru ta ƙare.
Anya yarinyar nan ba mayya ba ce, tana bin dare tana cinye mana kurwanmu.
Ba wani maita. Kawai ni dai abin da nake gani ya kamata dai mu tafi gurin malamin nan da ni da ke. In je in ido huɗu da shi. Tunda yanzu dai na gama takaba. Ko?
To kawai in tunda kin shirya, ki zo mu tafi gurin shi, sai ya fi mana.
Gaskiya.
Shirya mu je. Malam, to ka ji fa abin da ya faru. Har yanzu abu bai yi ba, aihuwa ko yau ko gobe ko yanzu ko anjima. Ka ji abin da yake faru.
Haka ne.
Abu bai yi ba fa. Kaga ko muna cikin tashin hankali.
Gaskiya ne. To zakara da yanda aka ce ki yi, kin yi ƙoƙari. Amma kina barin gurin ba a san wanda ya zo ya tona zakaran nan ba. Dan yanka shi ma aka yi, maimakon a soya sai aka gashe shi. Da ni da aljanna muke aiki nan duk mun ji a jikinmu.
Ai ko ba wanda ya gani. Dan yanda ka ce a binne shi aka naje can bayan gari na je na haƙa rami na binne kuma ba wanda ya gani.
Ko ita baiwar Allah nan kowane lokaci cikin tsarki take. Tana cikin tsarki da karatun Alkur'ani da ambato Allah. To wasu lokutan duk tana taimakawa wajen ɓata mana ayyukan da muke tura mata. Ba matsala, amma ina da shawara. Ni shawara ta ne da ita da ɗan gaba ɗaya mu kau da su masu bar duniya. Ya kuka gani amma?
Yayi.
Yayi ko?
Yayi.
Yabba! Haka nake son ku. Ai tafiyar mu za ta zo daidai da ku. Son ku irin ku marasa imani da ke. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Tarkashi. Wai! Za a yi rashi. A samu fura da nono a faɗa mata a ciki ta sha. Na rantse miki da gurkusa gurkusa babban aljin da nake takama da idan ta ƙara sakan 10 a doron ƙasa shege nake.
Shikenan yayi.
Ku je ku yi ku kai za ku zo ku ban labari. Da kin baɗa mata kin tabbata kin baɗa kuma ki sa shi a masai ragowar karɓa ki bashi. Za ku zo ku ban labari. Can banza kai.
Mun gode malam.
Ba komi uwa ne ku je. Duk yanda labari ya kama na ji labari.
To malam.
Eh. Eh, ɓoye shi ko kai ku je ku yi.
Aisha, don Allah ki yi haƙuri, duk abubuwan da na yi miki a gidan nan ki yafe min, kin ji?
Na'am. Wallahi babu damuwa anti. Komai ya wuce.
Don Allah ki yafe min, kin ji?
Ai da tun farko ke ce baki fuskanci ni ba. Amma ba damuwa, komai ya wuce.
Wallahi ina ƙaunan ki kuwa, kuma wannan cikin naki Allah ya raba ki lafiya da shi.
Amin amin. Na gode.
Wallahi ai bai ma dace ma a ce muna zaman doya da manja ba. Allah ya ba ku haƙuri. Yawwa ƙanwarmu, ki yafe min ke ma, kin ji?
Ba komai ya wuce, Allah ya fi mu gaba ɗaya. Ya dama an ce zo mu zauna zo mu saɓa.
Ƙwarai kuwa.
Ya wuce.
Ba mu da kowa, ya kamata mu haɗa kanmu ko ba haka ba. A yafe wa juna. A yafe wa juna.
Ya wuce.
Ya ɗan. Kuma yaya motsi, kina jin motsi sosai?
Yana motsi.
Ba wani abu da za a taya ki? Babu.
Aisha, ni na gama zan wuce.
Tsaya ki dama mun furan nan mana.
Fura kuma. Haba dan Allah, kin san fa sauri nake yi. Ai ni ban san yau zan kira dan ban ma karɓo madarar ba tukuna. Gaskiya sai kin dama mun nan. Taɓi jan. Ai yanda na yunƙur ɗin ba abin da zai sa ni na tsaya. In kika ga na tsaya to abu ɗaya ne, naƙuda ne ya tashi.
Ke yi tafiya ki ƙyale na dama. Bari ni na dama miki, bari a tura Rashida wadda ta je ta samu nono sai a dama. Rashida! So, ya ji mai zo ki je garke ki samo nono sai a dama wa ajiya fura da shi. Shi take son sha yau. Ki sauri kake da.
Kin ga a nan sai mu yi amfani da daman mu mu samu a aika shi barzau. A'a, ya samu jira.
Kai ƙawata akwai dabara.
A'a. Ai ba wasa.
To ai ko tashi za mu yi tafi yanzu ba mu ga tantama ba ai. A'a, kuɗi kai.
Kun ga, ni har yanzu da imani na. Babu wani kuɗi da zai zo yaudare ni, ya kawar min da imani na. Da za ku zo ku yaudare ni da kuɗi ku ce wai in aikata kisan kai, ni ko wai aike ni.
A'a a'a, kin ga, kar ki gaya mana magana, mu ma muna da imani. Ba rashin imani ba ne yasa muka zo.
Dakata da Allah. Ha? Ya za ku zo min da wannan zance, wannan har harka ta rashin imani? Ku ji tsoron saduwar ku da Allah. Kuma ku gaggauta tuba.
Ke mu karki mana wa'azi. Kar mu ba wa'azi muka zo nan ki mana ba. Kin ji ko? Kuma imani muna da imanin mu. Mun san me muke kuma. Kin ji ko? Ba za mu taɓa yin aikin da na sani ba. Yauwa. Dalla ta
Kin ga mu tafi, ba ta da ƙashin arziki.
Kwata kwata.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji su dan Allah. Allah kar ya ba ku sa'a. Allah kar ya ba ku sa'a, Ubangiji Allah ka kare wannan jariri da mahaifiyarsa. Haka kawai ku kullo aniyar sharri ku nufo ni, ina zaune lafiya, to laqad ja'akum. Kun ji na gaya muku.
Kai, na shiga uku. Lallai matan nan ba ta da mutunci wallahi, ba ta da kuma ƙashin arziki, ba ta da rabo.
Ayin aka ce maka mutum bai da ƙashin arziki har duniya ta tashi bayi da shi.
Kai, ni na baro. Yanzu ya za mu yi ƙawata? Gashi fa matan nan lokacin haihuwar nan kuma matsowa kusa yake fa. Ya zan yi? Ya zan yi baki san wata ba?
Ai dama su biyu ne. Akwai wata su biyu ne tunda wannan taƙi sai mu je waccan mu zuba mata kuɗi za ta mana.
To, gurin da nisa ne?
Ba nisa, a ƙauyen su Ladungo ne.
A to mu je mana.
Mu zo mu ƙarasa.
Mu tafi. A to mu je, mu je. Kai.
San ba da wanda aka ce miki bayi da ƙashin arziki a haka zai ƙare.
Gaskiya matan nan bata kyauta min ba, duk na bi na sa rai.
Wallahi, wallahi ban san da wannan magana kuka zo gidan nan ba. In na san da wannan magana kuka zo, wallahi da ko ruwa na ba zan ba ku ku sha ba.
Kin ga fa mama, ba fa wani abu muka ce ki masa ba fa. Kawai cewa muka yi ki kashe shi, ki kashe mana shi ko motsi kar yayi shine wani abu. Kuɗi eh, ki kashe shi kar ya shura.
In kashe shi?
Kuɗin ki ci.
Kuma maganan nan da gaske kuke yi ne?
Da gaske ne fa, ki kashe mana shi ko motsi kar yayi, kar ya shura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma lalle ku wallahi mugaye ne ku wallahi. To ku tsaya. Tunda na fara ungozomanci ban kashe kowa ba. Kuma a kanku ba zan kashe kowa ba. In dai wannan ne burinku, to ni burina Allah ya karɓe ni hannu biyu biyu ranar gobe kiyama. Ni ba na buƙatar in yi kisan kai. Ku fita min daga gida ko in ci ubanku wallahi. Ko ku da yake tsinannu ne, haka za ku je Allah ya dinga tunkuɗo ku waje. Ku fita min daga gida ko in ihu. Ku fita! Kaga mun shegun yara, kuɗi, kuɗin kuɗin banza, kuɗin kuɗin wofi, har zan daure. To tunda na fara ungozomanci wallahi ban taba kashe wani ba. Ko ba zan kashe akan ku ba.
Wannan abu ya dame ni. Yanzu ya za a yi kenan?
Akwai yanda za a yi. Amma hakan ma fa nasara ce. Kar ki yadda abin nan ya ɗaga miki hankali. In dai ina raye, komai za mu cimma burinmu kamar yadda muke so. Kin ga damuwar nan da kika shiga alamun nasara kenan.
Idan fa muka bari matan nan ta haihu a cikin gidan nan, ni fa na tashi daga aiki.
Salamu alaikum. Ya wani ina wuni?
Lafiya kalau.
Anti Jummai, na ganki haka.
Ya kika gani? Ya kika gani na ce?
Na ga duk kin ɓata rai.
Ke gidan Allah, yi min shiru, ki ɗau abin da za ki ɗauka ki fita.
Allah baki haƙuri.
Fita. Munafuka haka suke farawa tun suna yara. Ga abin da yake damuna a ɓangaren zuciya ta kuma ɗaura min wani awan jinin.
Zo ki ji yadda cikin nan yake wahalar da ni. Kuma ɗan motsi yake sosai a cikina. Da na ci abinci sai in ji yunwa. Ban san me yasa ba.
Ai watan haihuwansa ne ya kama, shi yasa kike jin motsi, ai kin dinga jin sa kenan har sai ran da Allah ya raba ki da shi lafiya. Allah ya raba gantore da sauran tushe.
Amin. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka sauke ni lafiya, ya Allah ka ji ƙan mijina. Ya Allah ina roƙonka don alfarman Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauke ni lafiya.
To, yanzu baiwa Allah ina ƴaƴansu?
Yara suna ɗaki, Hassan da Usaini, wallahi suna can a kwance a suna bacci ne, ranka ya daɗe. Eh.
To, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda daman a zaman da muka yi na farko na faɗa kan cewa idan wannan mata da take da ciki Allah Ubangiji ya soke ta lafiya ta haifi ɗa namiji, to ya cire ‘yar uwar mahaifin wato ita mamaci daga cikin rabon gado.
Na'am.
Kuma sannan su masu gado matansa da za su ci rubi'i sun tashi daga gidan rubi'i sun dawo gidan tumu.
Na'am.
To yanzu wa'annan 'ya'yan guda biyu da guda ɗaya da guda 10 duk ɗaya ne.
Allahu
Duk ɗaya ne. Saboda haka wacce magana dai ta farko ita ce za ta yi rana. Yanzu duk abin da sarkin noma yake da shi za a tattara shi waje ɗaya.
Na'am.
Sai a tsaga shi gida takwas. Sai a ɗauki kaso ɗaya a cikin takwas. Sai a raba wa matansa. Ita Jimmai wanda aka raba ɗin nan guda ɗayan nan, sai Jimmai ta ɗauki kaso ɗaya a cikin wannan rabin. Sannan sai matarsa ta ɗauki kaso ɗaya a cikin wannan rabin.
Na'am.
Ragowar dukiyar gaba ɗaya ta yara ce. Sannan dukiyar gaba ɗaya sai a tattara ta ta wa'innan yara.
Na'am.
Sai a kai wa Aisha ta riƙe ta ‘'ya'yanta da dukiyar ‘'ya'yanta. Su suka san inda za su kai. Wannan rabo da aka yi shine yadda Allah ya raba ya ce a raba.
Na'am.
Kowa ba shi da komai. Mai gari baka da ko sisi, ni ma ban da ko sile ya ce.
Ƙarya ne. Da rumbun dawa, da rumbun hatsi, da rumbun masara, da rumbun gero, da garken shanu. Duk wannan abubuwan sai a ce wannan abu ɗan kaɗan za a bani. Ƙarya ne, ba zan yadda ba.
Ki dawo, ki dawo hayyacinki yata. Wannan abin da muka yi rabo ne wanda Allah Ubangiji ya raba, kuma haka muka raba, kuma tilasta ka zaki hakura ki karɓa idan muka raba ba yadda zaki.